Allah subhanahu wata'ala ya danka amanar talakawa a hannun masu mulki. Wajibi ne shugabanni su tsaya haikan wajen sauke nauyin amanar da Allah ya ɗora musu, wajen ganin talakawansu sun ci sun sha sun ƙoshi, talakawansu sun samu tsaro da aminci, talakawansu sun samu wadatacciyar lafiya, talakawansu sun sami lafiyayyar hanya da lafiyayyen muhalli. Amma abin takaici, muna cikin wani zamani wanda shugabanni ba su fiye kulawa da janibin farin ciki da walwalar al'umma ba, sun fi kulawa da mulkin kansa, ta ya za a yi su samu kuɗi, ta ya za a yi kujerar mulkin su ta ɗore. A duk lokacin da ƙasa ta rincaɓe ta lalace, aka ce ana zub da jinanan mutane, aka ce ɓarna ta yawaita, to babu shakka akan tuhumi shugabanni ne sama da wasunsu. Idan an ce ai al'umma ce ta lalace, sai sun zama nagari sannan ne shugabanni za su zama nagari. Sai mu ce to ai akwai lokaci da dama wanda muka samu a tarihi, sahabban manzon Allah da suka yi shugabanci sun cire wasu shugabanni saboda wata ɓanna da take faruwa a yankin su. Misali, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya cire Abu Musa al-Ash'ari daga shugabancin da ya bashi, ya naɗa Sa'ad ibn Abi Waqqas. Shi ma zuwa wani lokaci ya cire shi ya sa wani. Akwai dalilai da yawa da suke sawa a canja shugaba. Kamar yadda za mu ga wani shugaban kawai kashansa za a kai wajen Sayyidina Umar, idan Sayyidina Umar ya bincika ya ga akwai sakaci sai ya ainihin wato ko canja shi. Idan ba haka ba, me yasa ake samun bambanci na jin daɗin al'umma daga wata gwamnatin zuwa wata, tare da cewa mutanen waccan al'ummar da yawa dai su ne a wannan al'umma ɗin? Da wannan nake so mu gane cewa sakacin shugabanni a lokuta da dama yana taimakawa wajen yaɗuwar laifuka da ɓanna a ban ƙasa. Duk society ɗin da ya kasance ba a zartar da hukunci akan mai laifi, babu shakka ayyukan ta'addanci za su yawaita. Sannan duk society ɗin da ya zamana, ko mu ce duk ƙasar da ya zamana shugabanninta sun takure talakawa, babu ayyukan yi, hanyoyin samun kuɗi sun yi kaɗan, kullum farashi hauhawa yake, to dole ne laifuka da ta'addanci za su yawaita. Abin mamaki ne sosai idan ka riƙa jin labarin wani rukunai na mutane waɗanda a al'adance ba su cancanci ko ma mu ce ba su kai matsayin su aikata irin waɗannan laifuka ba, sai ka ga suna aikata laifuka sama da abin da mutane suke tunani. Misali, a baya mun ji yanda uba ya je sayar da ɗansa, mun ji yanda ɗa ya sayar da ubansa, ma'ana ya yi garkuwa da ubansa mahaifi don ya samu kuɗi. Duk ire-iren waɗannan abubuwan da suke faruwa suna faruwa ne a ƙasar mu Najeriya. An kama mace 'yar garkuwa, an kama namiji ɗan garkuwa. Kwana-kwanan nan aka kama malamin Islamiyya ya yi garkuwa da ɗan ɗan uwansa wanda suke a matsayin abokan wasa, ɗanwa da ɗan ƙani, duka dai a jihar Katsina. Kuma ma dai a jihar ta Katsina, kamar yadda kuke gani a jikin wannan hoto, wasu samari ne aka kama yara ƙanana, tunanin su bai gama da na ba, amma kuma gashi an same su da hannu dumu-dumu wajen zakewa wasu miyagun laifuka wanda a 'yan fashin ma marasa imani ke aikatawa. Sun haura gidan wani bawan Allah da niyyar su fashi da makami, yayin da wata baiwar Allah ta gansu daga ciki, sai ɗayan su ya sa taɓarya ya make ta. Haka suka dinga bin 'yan gidan ɗaya bayan ɗaya suna kashewa, suna raunatawa. Bayan kuma haka ta wakana, suka koma gidajensu suka kwanta a zatansu sun kwana lami lafiya. Gari ya waye, abin takaici, da su aka halarci makoki tare da jana'izar binne waɗannan mutane. Menene ya faru? Ya aka suka zo hannun jami'an tsaro? Duka dai bar in haɗa ku da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Katsina, ASP Gambo Isa, domin ku ji zantawar da ya da waɗannan ɓata garin samari, domin su labarta muku yadda suka gudanar da wannan aika-aika da yadda jami'an tsaro suka kama su.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta kama waɗannan matasa da kuke gani. Akwai Muhammad Aliyu ɗan shekara 25, da Buhari Umar ɗan shekara 19, da Anas Ɗahiru ɗan shekara 20, da Sama'ila Musa ɗan shekara 20. Dukansu suna zaune a ƙauyen Ɗan Tudu da ke ƙaramar hukumar Jibiya. An kama su da laifin haɗa baki da haurawa gidan wani bawan Allah da yin ta'addanci da kisan kai da fashi da makami. Sun shiga gidan wani bawan Allah da ake ce masa Babangida Muhammad a duk a wannan ƙauye nasu na Ɗan Tudu da ke ƙaramar hukumar Jibiya. Sun faro masa da iyalansa, inda suka kashe mutum biyu daga cikin iyalansa, da mahaifiyarsa Sa'adatu Muhammad 'yar shekara 70, da yarinya ɗiyarsa 'yar shekara 15 Aishatu Babangida.
Sannan suka raunata 'ya'yansa da Muhammad Babangida ɗan shekara 11, Fatima Babangida 'yar shekara 6, Umar Babangida ɗan shekara 7 da Abubakar Babangida ɗan shekara 4. Suna nan ga su a hannunmu kuma za su yi muku bayani kaɗan yi gaba. Ya sunanka?
Anas Ɗahiru.
Ka buɗe baki. Ya sunanka?
Anas Ɗahiru.
Shekara ka nawa?
20.
20. A ina kake da zama?
Tukari can ɗan tudu Jibiya.
Ɗan tudu. To me ya faru, gaya mana?
Mun sun tadda ni wajen Maulidi, sai muka dawo daga wajen Maulidi, mun zanna nan kusa da gidan. Shi Muhammadu babban ya ce gaskiya shi kuɗi yake so. Ga kuma dama kusa da gidan da nake yin aiki ne. Ga gida nan katan akwai icce ƙofa gida. Amma da niyyar sata dai da aka shiga. Shi Muhammad yana shiga, tsohuwa ta taso dai da ihu ne za ta yi ɓarayi. Shi ne ya buge ta sada za mu shiga.
Da me ya buge ta?
Da taɓarya.
Ita ce waccan?
Eh.
Ta. Aha, sai aka
Sai muka bi shi. Ya ce gaskiya wagga tona mu asiri za ta yi, ya gama da ita. Su kuma yara suna cikin ɗaki. Sai muka shiga. Ni na shaƙe Aisha har na aza mata wani.
Ita wannan da ta mutu?
Eh.
Kai ka shaƙe ta?
Eh.
Da me ka shaƙe ta?
Da hannu, sai Sama'ila ya miƙo min ƙarhen na aza mata.
Wane ƙarfe?
Kuma ga shi can.
Wancan ƙarfen tirela?
Eh, da A'a, na gidan ne.
Da shi kuka shiga gidan? Na gidan ne?
Eh.
Sai ka danƙara mata shi?
Eh.
A kai?
A'a, ga wuya.
Wayyo. Aha.
Shi kuma Sama'ila shi ne ya bubbuga musu wannan ƙarfe ga wuya.
Waɗannan yaran ƙanana?
Eh.
To me kuka ɗauka a gidan?
An ɗauki turame sai wani.
Turame na atamfa?
Eh, sai asusu haka.
Eh.
Kulle yake.
To ai ga ba a kawo turaman nan ba, ina suke?
Ba a gane su ba.
Waye ya ɓatar da su?
Da muka tahi can kusa da gidan Muhammadu wannan babban. Mun kusa zuwa can kusa da gidan ya, sai aka samu haka wani wuri ne mai ciyawa dogaye. Bayan wani gida. Ya ce Anas, ka yi wani baƙo zai yi turi wajenka, ya zo yana can ma yana bacci. Na ce mai to wayan ma ba ta da caji. Ya ce to abin da za a aje kayan nan sai da sahe zan zo in ɗoka. Sabida kar baƙon in ya gani dole sai ya tambayi ko mene ne.
Eh.
Da aka aje kayan ya ce zai zo ya ɗoka. Sai muka shiga gida. Sai wansa yake wannan bawan Allah na tashi. Ya ce Anas, jiya ina ka zo? Bai san dawowar mu ba dama. Ina ka je jiya? Na zo in yi turi wajenka. Sai na ce, sai shi wanga Muhammad ya ce daga bai kwana nan gida ba. Na ce eh, na je wajen Maulidi har aka yi tamsiliya. Shi ne ya ce ba kwana ba, sai na ce mai i ba nan na kwana ba. Shi kenan muka tashi rana Alhamis ne da amma wansa yake.
Eh.
Mun tashi sai muka hito baki ɗaya hada baƙon. Da muka hito baki ɗaya hada baƙon, mun taho inda za mu rabu. Sai ya tsaya. Da ya tsaya wasu bidiyoyi dai suka ida shiga. Daga nan sai muka taho. Shi Sama'ila ya tai kasuwa. Sai Buhari ya muka taho nan wajen rasuwa. Ya ce zai je wajen.
Wajen inda kuka yi kisan?
Eh.
Kuka je wurin?
Eh. Ya ce shi zai je wajen uban gidan ya inda yake tsaron kunu Buhari. Sai na ce to ina nan za a yi sallar gawa, sai 'yan sanda abin nan suka zo suka tai da ni. Tsaka tsani. Ba nan na kwana gidan
To ya aka gane ka?
Akwai yaron da ya ganni gidan, ni dama ban rihe fuskata ba, wanda ake
Wani yaro daga ciki ya gane ka?
Eh, shi ya gane ni dama.
To alhamdulillah, mun gode.
Tun ga sannan suka taho da ni na kwana nan police station. Su kuma su uku suka kwana ran nan gidan, ban sani ba an ɗauko kayan ba a ɗauko ba, ban sani ba.
Kaya dai suna wurinsu.
Eh.
To mun gode. Ku je ku zauna.
To Allah Ubangiji ya kyauta. ‘Yan uwa, duk da kasancewar abubuwan da suke faruwa irin waɗannan suna da alaƙa da lalacewar tarbiyya da rashin addini da mutuwar zuciya wacce ta riski al'umma, amma ina mai tabbatar muku da cewa gwamnati ita ce take da laifi mafi tsoka a wajen Allah, ita ce take da laifi Take da kaso na laifi mafi tsoka a wajen Allah sama da kowa, domin ita ce ta janyo musibu suke faruwa a Najeriya ta dalilai biyu. Na ɗaya, rashin zartar da hukunci akan waɗanda aka kama bainar jama'a. Duk wanda ya kashe rai a kashe shi. Ana kashewa a Najeriya a bainar jama'a. Dole gwamnati ta gyara wannan in har tana so a samu gyara. Ana kashe wanda ya kashe rai ne, a fito da abin ko da ba a nuna, to a saki bidiyon ga lokacin da aka yi bikin kashe shi. Wannan zai sa ya zama darasi ga ɗan bayansa. Na biyu, gwamnati ta matse talakawa. Magana ta gaskiya, talakawa suna cikin wani hali. Zafin talauci shi ke sa tunani ya gurɓata, ɗan adam ya zama ɗan ta'adda irin wannan. Tun kafin abin ya kai ga tafaƙama, ya girmama, ya kai irin wannan yanayin, ake ta hankaltar da gwamnati akan ta sassauta, a sassauta ɗaurin, tamkewa ta yi yawa, zafin yayi yawa, kada mutane su haukace su koma horaye su riƙa cin naman junansu. To amma kuma duk da haka, gwamnatin har izuwa yanzu ba mu ga sassauci da gwamnati ta yi ƙoƙari ta samarwa da talakawa yalwatacce ba. Sai dai mu ji ana ba da labari an fitar da kuɗi za a yi kaza, an fitar da kuɗi za a yi kaza, amma har yanzu abubuwa da dama ba sa zuwa hannun talakawa. Muna nasiha ga gwamnati ta ji tsoron Allah. Muna nasiha ga gwamnati da ta ji tsoron Allah, ta sauke nauyin amana da Allah ya ɗora mata tun kafin ranar da Allah zai tsaye da shugabanni gaban Allah ya musu tambaya: me yasa kaza ya faru a mulkin ku, wani mataki kuka ɗauka? Ranar da ba ku da amsar da za ku ba wa Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya yi mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.